Ko a dinga ɗaukan abin da an san na Allah ne shi kaɗai a ba annabi. Tunda dama la ilaha illallah ne Muhammadu Rasulullahi. To ba za ka mayar da Allah cikin Muhammadu Rasulullahi ko ba za ka ɗauko Muhammadu Rasulullahi ka mayar da shi cikin la ilaha illallah ba. La ilaha illallah bauta Allah shi kaɗai, Muhammadu Rasulullah biyayya ga annabi shi kaɗai, to shine musulunci. Nan la ilaha illallah, nan Muhammadu Rasulullah. To kowa ka aje Allah a matsayin la ilaha illallah, ka aje Muhammad a cikin Muhammadu Rasulullah, to kayi musulunci. Kakka cakuɗa takaddu. To shine ya ce a al-masail al-ula at-taghlidhu shadidu fil musawwirin. An faɗi kakkauran tsananin uquba ga masu surantawa. Athaniya at-tanbihu alal illa. An faɗi dalilin da yasa haka, wa huwa tarkul adab ma Allah, wato ba a wa Allah ladabi ba. Li qawli wa man azlamu mimman dhahaba yakhluqu khalqi. An munana la in ka je sai an bi wannan process din. Suka ce wannan ba yadda za ka yi, ko ka yadda da hoto ko baka yadda da hoto ba, dole ka yadda da wannan. In ko baka yadda ba, to ba inda za ka a duniya. Suka ce na biyu kuma akwai wanda ake ɗauka domin amfani da shi wajen gaya kirayen masu laifuffuka. Za ka ga mutum ya laifi, ai hotonsa ake sawa da shaidan makaranta, irin su ID card da sauransu. Duk waɗannan kaga sai an ɗauka ai. Suka ce to waɗannan su ma duk sun fita. Na uku suka ce, aka ce to wanda ake sa a jikin kuɗi fa, shi mai larurarsa? Suka ce to ƙasashe ne suka sa, ai ba kai ƙasa ba. So da haka yanzu a Najeriya kowace takarda ka ɗauko a Najeriya akwai hoton mutum a jikinta, kuma dole ka sa ta a jihu ka shiga masallaci ko kasuwa ko gida da ita. Yace wannan surar da ake sa a jikin hotuna, kowace ƙasa in ka ɗauko dala, ka ɗauko sterling pound, ka ɗauko riyal, kowace ƙasa ko ta musulmi ko ta kafirai dai suna sa mutanensu a jiki. Mu namu har da gumakan ma a jiki. To kuma ba yadda za ka yi, waɗannan suka ce su ma ba yadda za ka yi abin ɗinsu. Suka ƙara da cewa kuma akwai waɗanda ake koya ɗalibai practical da kuma littattafai na kimiyya, dole ana zana ƙwarangwal ko a zana fuska, a zana kaza. Akwai kuma na ta'alim ma, irin na koyar da lugha arabiya, su ma ana sawa da sauransu. To dai suka dinga fitarwa dai, har yanzu dai ana ta fitarwar. Wasu su shigar, wasu su jawo da ƙarfi su ce ba ciki, wasu tura su ce yana ciki, wasu tura yana ciki, wasu sa yana ciki. Alhamdulillah, tunda akwai saɓani. Saɓanin shine su ma'amuratin shar'iyya guda biyu ne, manhiyatun shar'iyya guda biyu ne. Akwai ma'amuratun maqasid, akwai ma'amuratun wasa'il. Akwai manhiyatun maqasid, akwai manhiyatun wasa'il. Shi asalin hoto ba dan shi kan kansa ne ba, wasila ne zuwa ga shirka a bauta mai hoton. Sai suka ce to tun yanzu wa yake wani ɗaukan hoto ya bauta masa? Hoto yanzu ya zama a taka a hanya, a zubar a kan titi, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza da sauransu. Suka ce to waɗannan wasilar ba ta zama har yanzu ta zama hanyar shirka ba. Da haka suka ce hoto irin wannan na zamani wanda ake ɗauka da kyamara, in dai ba zuwa za a lillike shi a cikin gidaje a mai da shi irin na tarihi ba, suka ce babu laifi. Wasu malaman kuma suka ce saboda haka an dai samu saɓanin malamai, shi kuma saɓanin malamai akwai sauƙi. In ka ɗauko malaman za ga sun kasu biyu, to sai ka ga cewa ga wannan ya ce, ga wannan ya ce. Amma waɗannan ukun su an yi ittifaƙi a kansu, wannan kuma an yi saɓani, saboda wannan ba a yin sa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ya zo sai ake ga cewa to za a iya shigar da shi cikin waɗancan ko shi ba za a shigar da shi ba. Kuma wannan da yake kallon ka ya zana ka, ya amfani da fasaharsa da ƙwaƙwalwarsa da iliminsa ya zana ka, da wanda kawai kuma kai ɗin ya kalla, kai ɗin ba wai wani ya ba, kai ɗin ne aka kyamar da surarka, kamar yadda in ka tsaya a jikin madubi ake ganin surarka, ko in ka tsaya a kan ruwa surarka take fitowa. Kaga wannan ba za a ce surar jikin madubin nan wani ne daban ba, ba za a ce surar ta bayyana akan ruwa wata sura ce daban ba, surar ka ce ta bayyana akan ruwa, surar ka ce ta bayyana a jikin madubi. Da wannan shine dalilin da yasa wasu malamai suka ga cewa ba za su iya, ko ka yadda da hoto ko baka yadda da shi ba, za ka iya kau da shi a duniya ba. To suka ce a to hoton ai biyu ne, akwai mutaharrik, akwai kuma sabit. Sabit shine yanzu ɗau hoton ka ƙyar, kaga wannan baya motsi. Mutaharrik kuma shine bidiyo da ake irin wannan na bidiyo. To su ma da yake duk ba nasi da duk dabaru ne da hikimomi na malamai. Wasu suka ce to shi mutaharrik din babu laifi, shi mai kyam din shine mai laifi. Aka ce a'a, To an haka ne, ai mutaharrik din ya fi kama da na Allah akan wanda yake kyam din. Ko? Sai mutum ya halatta a ɗauke shi a bidiyo, amma ko ba zai halatta a ɗauke shi a hoto ba. Suka ce an dai muta shi jamid ɗin wanda baya motsin da mai motsin, wanne ya fi kama da na Allah? To in dai har za a shigar da su cikin tsino, wanne ya fi kamata ya fi shiga? Mai motsin, tunda mai motsin shi ya fi kama da na Allah akan wanda yake a tsayin cak. Ko? Sai ga wani malami ya ce wai ba za a ɗauki hotonsa haka a tsaye da shi ba, amma in yana magana ana ɗauka babu da ya ce, ah, to ai wanda kake ɗaukan ake maganan shi ya ma fi hatsari akan wanda baya motsin, domin mai motsin shi ya fi kama da na Allah akan wanda baya motsin. To da yake dai abu ne na ijtihadi, kowa ƙoƙari yake, man asaba falahu ajranu wa man aqta'a falahu ajrun wahid. Ba mas'ala bace da za a zo wani yana kafurta wani, ko wani yana zage wani, ko yana cin mutuncin wani. Malaman duniyan nan gabaki ɗayansu, ko na ina, na Saudiya ne ba su yi ittifaki akan wannan ba, akwai saɓani. Na Masar ne, na Kuwait ne, na Sudan ne, ko ina a duniya ka duba malamai sai an ce maka ikhtalafa ulama'u akan wannan mas'alar. Tunda ko malamai ba su yi ittifaki akan ta ba, to kaga akwai sauƙi ko wajen shigar da cikin waɗannan hadisi, ko rashin shigar da ita, ko shigar da wani shashi, ko shigar da duka, ko shigar da kama. Akwai malamin da na san shi gaba ɗaya ma sai dai a ɗauki audio. Ba nan mun yi wasu baƙin malamai ba, su ma suna da wannan fatawar. Suka ce to, suka ce mu sun ba mu akan fatawar mu. Suka ce ku mun ga ana muku kyamara bidiyo, ana muku hoto. To akwai malaman mu a Saudiya da ake musu wannan ko ba sa hanawa. Akwai su Sheikh Ruhaili, akwai Sheikh Ibn Baz, akwai Sheikh Usaimin, akwai waye suka kakkawo su Sheikh Abdulrazak, su waye su waye. Suka ce akwai kuma wasu malaman mu da su kuma sun yarda da mai motsin, ba su yarda da mara motsin ba. To mu kuma gaba ɗaya biyun ba mu yarda da shi ba. Ba sun zo nan sun zauna sun mara karatu ba. Muka ce to yanzu ya za a yi? Suka ce a kashe wannan a ɗauki audio, su sun yarda a ɗau murya. Ita ma murya ba ta Allah ba ce dai. To suka ce to shikenan a ɗauki murya, sai aka ɗauki murya, shikenan suka tafi. To kaga suka girmama mu akan ra'ayinmu da fahimtar mu, mu muka girmama su akan ra'ayinsu da fahimtar su. Kuma duk Ahlus sunna ne, ko ba a samu ba, ba mu ce waɗannan da suka zo sun zo mana da wani abu bari mu yi musu kace-kace ba. Wasu kuma su ce a'a, tunda sun sami muna yi su ko bari su yi mana kace-kace ba. Manyan malamai ne na duniya suka zo na suka kawo mana ziyara, amma kaga aka wanye lafiya,